وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
To alhamdulillah masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je. Kafin mu je hutun, Dr. Abdullah Gadon Ƙaya ya mana magana akan matsalolin aure ne da yadda za mu daidaita su in Allah ya da ƙasar Hausa, kuma yana taɓo mana magana akan baiwa miji cikakken haƙoƙin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya rataya a wuyan matarsa. Malam, a nan ka tsaya.
Gaskiya ne.
Eh.
Wato a nan abin da nake son ce da kai malam,
Na'am.
aure ɗin nan yana buƙatar mu karantar da 'ya'yanmu me aure.
Na'am.
Boss, ma'ana duka ɓangarorin guda biyu, da mazan da matan.
Na'am.
Yau rayuwar da muke shine idan yaro karansa ya kai tsaiko, ya kai gabar ya yi aure, ko yarinya ta balaga ta kai ta yi aure, sai a ƙoƙarin a haɗa su a je a musu aure, shikenan, ba tare da sun karanta meye auren ba.
To kuma malam, sai na ji kamar kana nuni cewa iyayen ne ma ya kamata su nuna musu.
Ƙwarai ku da gaske.
To yaya ke ta yaya kenan?
Ai ƙwarai ku, yana cikin tarbiyya ai, yana cikin tarbiyya ƙwarai da gaske.
To yaya kenan malam?
Yanzu misali abin da nake so na ce a nan shine wajibi ne, hakki ne na iyaye kafin yarsu ta yi aure su yi mata bayanin menene aure.
Yaya kenan? Eh.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Nauyi na biyu akan malamai da suke karantar da al'umma, su ma gaskiya suna da matsaloli irin nasu gaskiya.
Haka.
To amma abin da ke faruwa shine kunya ta shiga tsakani. Mutum yarinya mace ba za ta iya yi wa yarta bayanin ya aure yake, ya ake wa miji, idan al'ada ta zo miki ya kamata ki yi, a'a idan miji ya ransa ya ɓaci me ya kamata ki masa, abinci wani iri ya kamata ki rinƙa yi wa mijinki, ya ake tarairayar miji in ya dawo ransa ya ɓaci, idan yana cikin farin ciki ya ake tunkaransa, idan aka gaya mai magana mara daɗi ya ake wa miji. Wannan abubuwan uwa mubasharatan ita ya kamata ta zauna da yarta ta fara karanta mata, cikin ga yadda nake wa babanki.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
To matsalar ita ma uwar ba ta yi wa uban yarinyar haka.
To ta yaya za ta yi mata?
Faqidu shay la yu'ti, abu ba zai iya bayarwa ba.
La yu'ti. Wanda ba shi da ba abin da zai bayar.
Sannan kuma malam ya kamata gaskiya a buɗe makarantu, mun sha faɗa muna maimaita, a buɗe wani makarantu na musamman na masu yin aure.
Eh. Na'am.
Kamar misalin wani course haka da za a ɗinga na shekara ɗaya shekara biyu, kawai gaba ɗaya masail zaujiya za a rinka tattaunawa. In ta kama ma a ba da certificate akan wannan.
Saboda malam tsakani da Allah wasu matsalolin gaskiya ba a sani ba ne ba.
Ba a sani ba, ba a sani ba, sai an shiga ake ganewa.
Ba a sani ba wasu.
Kenan abin da nake so na ce a nan gurin shine kafin yarinya ta yi aure an kai ta makarantar aure, za a koya mata me aure a shari'a, ya asalin aure yake, menene hakkin mace akan mijinta, me hakkin miji akan matarsa, in kin haɗu da miji mai zafin rai ya kamata ki yi da shi, mai haƙuri ya kamata ki yi da shi, in mijinki yana cikin wadata ya talauce ya kamata ki yi, ya za ki masa abinci, malam wani wato wata shanta ce mai girman gaske wadda take ɗauke da abubuwa masu tarin yawa.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Haka. Ƙwarai. Ya za ki masa abinci? Mm.
A yi musu wannan kwas ɗin shekara ɗaya shekara biyu sun gama ba su certificate. Ya kamata mu zo wannan lokacin da wallahi yarinya yana daga cikin kimar da darajarta ta zo da wannan certificate ɗin, ta je ta yi makaranta an koya mata auratayya. Saboda makarantun bokon fa da suke zuwa suke diploma, secondary, junior secondary, senior secondary, diploma, NCE, degree, masters, PhD da Y, duka ba a koya musu wannan, ba shi ake koya musu ba.
Wato wannan yana nuna yadda addinin musulunci bai bar komai ba.
Allahu akbar.
Bai ba abin da ya bari.
Shine gaskiyar magana. To shi ma yaron mai auren abin da ya kamata a yi masa kenan, a buɗe wata makaranta su ma.
Na'am. Mm.
Wannan kuma dole malamai ne na addini, malamai masu mu'assasat ilmiya, masu masajid, a'imma, malamai du'a, masu da'awa, masu karantarwa, su buɗe wani aji na musamman.
Gaskiya ne. Gaskiya. Mm. Mm. Haka.
Duk matashi da zai yi aure to ya zo ya wannan kwas ɗin, kar ma ya yi tsawo, shekara ɗaya, duk a sati sau biyu haka a weekends a rinka zuwa ana koya mutum matsalolin aure.
Mm.
In ya gama ba shi certificate, shi ma kaga ya samu kima. To wannan gaskiya wato zai taƙaita mana mutuwar aure da yawa.
Gaskiya. Wato malam, to malam, wasu in suka ji malam sai su ce wai yaya ma za a yi ma haka ta yiwu?
Haka.
Amma ba san cewa wasu ƙasashen sun yi nisa ba a wannan.
Ai ƙwarai da gaske malam.
Mu aka bari a baki nan.
Kwarai da gaske malam, ƙwarai da gaske. Kuma yanzu a nan na so buga maka misali.
Eh.
Shi Bahaushe ba Fulatani yana da matsaloli irin nasa.
Na'am.
Yanzu misali, kai yanzu malami ne na addini mai karantarwa.
Na'am.
Duk yanda mutanenka suke son ka, ɗalibanka suke ƙaunar ka, ba yanda za a yanda kake yanzu ka je kawai wata rana wani ya zo ya kai matarsa za ta haihu, sai je tarar da kai a ofishin likita ka zauna ka sa necktie, za ka duba masa matarsa, za ka yi mata aiki ko za ka yi mata scanning, zai yadda?
Har abada har gaba da
Ba zai taɓa yadda ba. Duk da ba wai yana tuhuman ka ba ne, ya amintu da kai a masallaci, ya amintu da kai wajen wa'azi don shi ka iya, amma baka iya likitanci ba, ba zai yadda ya baka matarsa ka duba ba.
haka. Haka.
Yanzu nan duk yadda nake ina ta surutu ina ta bayani in ce kaza, sai wata rana sai aka gani kawai akan jirgin sama ɗol, ni ne direban jirgin. Za ka shiga malam?
A'a malam.
To gashi kai dan uwana ma da nake tare da kai ba za ka shiga ba.
Zan shiga ba gaskiya ba.
Saboda me? Saboda ban iya ba.
Na'am.
Idan ka tashi mota ka ta lalace, sai ka je ka tarar da malamin da yake koya maka tafsiri a aji, ka gan shi shine bakanikin, ya ɓata rigarsa da bakin mai, ya riƙe sufana, ka zo zai gyara maka mota ka, za ka yadda?
Na'am.
Baka taɓa sani a tarihi ya iya ba, za ka yadda?
Gaskiya.
Ba wanda zai zo ya buɗe shago yana sai da kayan provision ko yana harkar aune-aune sai ya je an koya masa ya ake yi, ya ake kulla omo, kada ya zo kulla.
Wataƙila ya zama yaro shekara da shekaru duk ya gani ya iya.
Ƙwarai da gaske, duk ya gani ya koya. To me yasa mu a aure ba ma wannan?
Na'am. Shi ne inda kake so ka zo kenan cewa aure ma wata jami'a ce mai zaman kanta da take da ilimin wanda ya wajaba a koye ta.
Kawai yaro ya tashi kawai, ƙwarai da gaske, ƙwarai ko da gaske, da ya kamata a ɗora tilas tilas zai samu matsala.
Duk wanda ya mata hawan ƙawara za su samu matsala.
To wannan shine, idan an yi wannan za a samu sauƙin yawan mace-macen aure. Yanzu bari daɗa buga maka wani misali da shari'a ta zo shi.
Na'am.
Ai akwai walittaka, akwai wane waliyin amarya ne, wane wakilin ango ne.
Na'am. Mm. Mm.
Haka muke zuwa muna ɗaukan aure muna bayarwa, a ba mu mu bayar. Amma da wahala ka ga waliyi wanda yake da sunan waliyi ne yana bibiyar auren da ya je ya ba da yarinyar.
Ai malam mu ina ga kawai sa suna ne kawai.
Ba a yi, sa suna ne kawai.
Kawai wane wali, wane wali.
Sai mutum ya je ya aure. Idan ya aure,
To malam in haka ne me ya kamata ana wani?
yawwa, abin da nake son ci a nan gurin shine wato waliyai wanda dai aka ɗora shi walittaka.
Na'am.
Bari buga misali da kai.
Na'am.
Idan ka zama waliyin yarinya, kai yadda kai zaka ba da ita, ai ka isa ne.
Haka.
Ko dai kana da alaka da mahaifinta, ko kuma kai ne mahaifinta, ko kuma kana da alaka da ubanta ko kaninsa ko yayansa.
Haka. Haka.
To idan an baka, in ka ɗauki aurenta ka bayar, to ya kamata ka bi auren a iya tsawon rayuwarka. Kana raka auren, kana bincika yaya kuna da matsala. Idan ta yi laifi, ka je ka yi mata fada, ka ce ba haka ake ba, ki bi mijinki.
Allah.
To daidai da nasiha fa ba a yi. Yau ɗin nan za ka je ka bayar da aure, ka ba da yarinya, ba za ka iya kiranta ka zo ka yi mata faɗa ka ce to kin gani ne waliyinki, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar ki ba mu kunya, ki bi mijinki, ki masa da ba a yi. Galiban ɗan yan gidaje kaɗan haka suna yin, uban yarinya yana a kai ta amarya kafin a kai ta ɗakin miji, ɗan minti 2 3 sai a ce a kai ta ɗakin babanta zai mata faɗa. Ana samun ɗaiɗaiku gidaje suna yi, Allah musu albarka, wannan abu ne mai kyau.
Na'am.
Amma nasihar ta wuce wai ranar da za a yi aurenta ne za a mata wannan nasihar.
Ta yi kaɗan.
Ta yi kaɗan. Rayuwar aure rayuwar har abada, rayuwar illa ma sha Allah.
Sai a yi nasiha minti 2.
To kaga bai zai yiwu ba. So a nan gurin abin da nake so na kai gare shi, idan ka fahimce ni kenan, muna da wani abin da bature ke cewa deficiency, wato deficiency, wato abin da ake nufi shine wato akwai ƙarancin ilimin sanin auren.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Muna neman mu samu menene auren, meye matsalolin aure, yaya za a gyara in matsaloli sun faru, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza, babu shi.
Mm.
Wannan ta sa sai ka auro yarinyar ka zo ka ajiye ta, ba ta yin abin da ya kamata. Wani ya zo ya ce yi kaza, ta dai ce yau, ya ce ƙara yawa ya kaza, ta ce ka gani fa ba baiwa ba shi, ni ba an auro ne ne na zama baiwa ka zo ka sa ni aiki ka ce mun kaza, ka ce mun kaza ba, ni baran yi ba. Kawai sai ya zage ta, ita ma sai ta rama, saboda a gidansu ba a koya mata ba. Malam, da yawa yau mazajen da ba su da yancin da matansu za su yi musu abin karyawa in za su fita aiki. Da yawa yau ma'aikata Da matarka da kicin ɗinka da kayan abinci da rufin asirinka, amma wallahi matarka ba za ta tashi ta yi maka abin karyawa da safe na mutunci ka ci kafin ka fita ba. Uzurinta ita bacci take yi, tana bacci kara tashe ta. Ya ilahi alamina, in bacci za a je a yi, shin ya kwanta ya yi bacci ina zai samu miki abin da za ki ci bayan kin tashi a baccin?
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ita rayuwar aure ɓangare biyu ne, nan ita ta taimaka ta nan, kai ka taimaka kan, sai a tashi a gudu tare a tsira.
Malam, sai ka ga mutum da kimarsa da darajarsa. Ƙwarai kuwa. To muna da wannan matsalar, matanmu da yawa suna da rauni a wannan babin. To yaya mutum zai zo da darajarsa da kimarsa, malam, ka je ofis kana aika a siyo maka kosai, ka je ofis kana aika a siyo maka koko, ka je ofis kana aikawa da plus kana ce a siyo maka shayi, matarka shayi da safe ba za ta yi maka ba.
Kai kai kai.
Ko ka dawo aiki ka gama gajiya ka tarar ba ta gama abinci ba.
La ilaha illallah. La ilaha.
Wannan kusur ne gaba ɗaya akan alkhidmar zawjiyya, kusur jiddan. Ka dawo kana cikin yunwa, ko ka gayyato abokananka ka zo bata gama ba, kana zaune kana jira sai kai awa 2 wallahi bata gama abincin ba. Baƙin ciki ya ishe ka, ba abin da ya dame ta.
Hankalinta a kwance kuma.
Wata ma cewa za ta in ka matsu ka tura a siyo maka mana. Kuma dole akwai waɗanda sun haƙura, matar ba ta yi mai komai, dama magana wanki da guga ba ita za ta yi ba, ba za ta yi ba wanki ba guga ba kaza ba kaza ba su komai, tana da mai mata aiki. Kai ɗin fa kai ka biya a wanke mata a goge mata, amma daidai da singiletin da ke cikin jikinka ba za ta wanke ba, gajeren wandon ka ba za ta wanke ba, takalmi, matan wannan zamanin takalmi ta ɗauka ta goge wa mijinta idan zai fita, wallahi kaɗan ne suke yi malam.
Ga Nana Asma'u tana ɗauko
Ana na Asma'u tana ɗauko itace da harawar dabbobi na Zubair,
itace ƙwarai dabbobi na mijinta. Ba wai na mijin ba, na dabbar mijinta.
na dabbar mijin. Kaga wannan wato darasi ne babba. To wannan wato ana an faƙade wato hidimar zaujiyya ɗin, matan su rinƙa yi wa mazajen su hidima na gida, akwai ƙarancin sa. Wannan kuma gaskiya yake kawo me? Yake kawo matsaloli na ainihin wato auratayya. Akwai hadisi sahihi ingantacce, Nana Fatima Allah mata rahama wata ran ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, take cewa ta zo neman shi bata same shi ba. Wata riwaya ta dada komawa sai ta bar sallahu, ta ce a gaya masa cewa in an kawo bayi daga yaƙi tana so a taimaka mata baiwa da za ta rinƙa yi mata aiki a gida, saboda ayyukan gida sun mata yawa, hannunta ya yi kanta saboda niƙa.
La ilaha illallah.
‘Yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ‘yar manzon Allah Fatima, babu yadda a duniya take gadara da uba irin na Fatima, babu, ba a yi wannan matar ba kuma ba za a yi ta ba, amma tana yi wa mijinta hidima.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ilaha illallah. Har ya kai ga hannunta ya kanta.
Ai ƙwarai da gaske.
Wato in dai ba a samu wannan mata sun risina sun dawo suna bin wannan shari'o'i ba, malam, za a ta samun matsala.
To akwai matsala. Yanzu fa ce musu ake ba, ce musu ake wai wace aya ce ta ce ki wa mijinki abinci? Haka ake gaya musu. Wace aya ce ta ce sai mace ta dafa mijinta abinci?
A'udhu billah.
Yanzu abin da ake zubawa a kwakwalen matanmu kenan. Saboda haka wata ma za ta yi miƙe kafa ta ce ita gaskiya ba a dafa abinci ta zo nan gidan ba.
A'udhu billah.
To in baki dafa masa abinci ba, me zaki masa? Me zaki? Kawai shikenan manufar aure shine kawai a zo alakar aure jima'i shikenan shine aure. To shi gidan da ya kama miki ya gina miki fa, to kuma ciyar da ke da yake da ɗaukar nauyin ki da yake fa, idan baki da lafiya shine, kuɗin kitson ki shine, kuɗin ɗan kwalin ki shine, atamfar ki shine, takalmin ki shine, sabulun ki shine, hidindimin gidanku in kin tashi ki zo ki ce ya baki duk aje a duk shine. Abincin da zai ci bai da alfarma da za a yi bashi ya ci. Yanzu lalacewar mu ta kai ga matan mu abin da za su yi kenan su ga mazajen su ba su iya ɗaukan abin nan. Ka zauna malam kai tunani ma ka ga matar ka mai take maka ma.
Subhanallah.
To abin da suke fahimta kuskuren shine su sun ɗauka aure wato wani abu ne na janibin guda, kawai miji shine zai komai.
Na'am.
So Annabi alaihi salatu wasalam da Fatima ta zo ta gaya masa, ya je ya same su har gida da ita da ai ƙwarai ko da gaske.
To wannan ma malam wani darasi ne ke. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi gidan yarsa.
Alaihi sallama yassa. To kaga wannan wata guduma ce kake bugawa wanda mu yanzu kaga al'adar ai ƙwarai ko da gaske.
Wai a je a gano me yake gudana.
Ko da za na gaya maka na ce maka waliyi ya bi aurensa, waliyi ya bi auren da yi.
Haka.
To gashi wannan walanta min babi aula.
To balle uba, balle uba. Ƙwarai.
So aka ya je ya ce na ji saƙonki. Ya ce ala adullukuma, ba ku so in nuna muku abin da ya fi wannan, abin da yake khairun min khadimin, ya fi hadimi ko khadima? Suka ce, ya ce to in za ki kwanta bacci da ke da mijinki ku rinka yin subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Ya ce khairul lakuma min khadimin. Wato wata jawab nabawi, ba da ansa irin ta annabi, wato sai ka nutsu ka fahimci hikimar a ciki.
Allah. Sallallahu.
Haka ta je ta ci gaba da aikin.
Allah.
Nana Fatima tana niƙa gari, yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Idan kika bari suka yaudare ki, suka hana ki kika yi wa mijinki hidima, kika bari suka yaudare ki suka nuna cewa da ke da mijinki a duk ɗaya kuke, bai isa ya sa ki ba, bai isa ya hana ki ba, to sun cuce ki kuma suna nema su kashe miki aure.
An gama ma, an gama. Malam, fina-finai da littattafai suna taimakawa wajen wannan.
So wani suna taimakawa da su nake yi, su ne uwa uba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan kayan kallace-kallace da tashoshi da ake kirkirowa na Yahudawa sun saka riguna na musulmi, ana amfani da yarenmu, an ɗauke hankalin matanmu daga kallon tashoshi na addini wanda za a karantar da su rayuwar aure ta gaskiya ba ta ƙarya ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
An ɗora su akan wato wasu manufofi na daban. Yahudawa su ƙirƙiri abu su zo su ɗauki ka ni da kai da irina a zo a ɗora su, ana magana da yarensu, ma'ana yarenku na gida da Hausar ake komai, ana cuccusa mutane ra'ayi ba su fargaba, sai su wayi gari suna faɗa da addininsu.
Subhan.
Da kallace-kallace mara amfani, fima-fimai, kallo da ake ta na wasan kwaikwayo da wane ne da drama da menene, da karance-karance littattafan soyayya na ƙarya da aka gina su akan ƙarya da rashin gaskiya da faɗa da addini da lalata tarbiyyar al'umma. Wannan ya taimaka matuƙa ƙwarai da gaske wajen sa mata suna fanɗarewa a gidajensu na aure, kuma daga baya resulting ya zama to aure ya riga ya mutu, wanda kuma shine abin da ba masu sai su da abin tausayi.
Sai su dawo abin tausayi kuma.
Yanzu nan ƙwarai da gaske shine kimanta.
Saboda mutuncin mace shine tana gidan mijinta lafiya lau suna zaune lafiya.
A ba gashi ba yanzu, gashi nan mala abin kuka. Wallahi idan ka ga halin da mata suke ciki yau, sai ka ji ma kai anya kuma za ka buƙaci ya mace ma, in ba Allah dai ya kaddara ya baka ba. Abun tausayi malam, mata suna wahala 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 malam, mata suna wahala, ai ta sakin su malam, ana sallaman su.
La ilaha illallah.
So abun motsi jiddan jiddan kuma mai ban tsoro ne. So iyayena mata, ku sani daga cikin dalilai da yake kawo mutuwar aure akwai rashin yin hidima, ma'ana rashin aikin dole. Mace ba ta iya wa ɗanta wanka, mace ba ta iya kula da yaronta ta shirya shi ya tafi makaranta akan kari. Sai ku yi ta faɗa da mai gida cewa 'ya'yansa suna makara, ana dukansu a makarantar boko, saboda ke bacci ne da ke kamar kasa, ba kya iya tashi akan kari, ba kya tashi akan lokaci. So wannan kuskure ne. Bayan wannan, daga cikin abubuwan da suke kawo wato mace-macen aure a ƙasar mu ta Hausa, wato shine abin da mu maza ma masu bani bani.
Na'am. To.
Matsalar bani bani, ka gane matsalar bani bani?
Eh malam, sai an ɗan ƙara mani sharhi.
Bani bani. Mai gida yana dawowa ya cikin gajiya, bata sani ba ya ciyo riba a kasuwa ko bai ci ba, a an yi albashi ko ba albashi ba, kananzir ya ƙare, ce to na ji, ni wallahi shinkafar mu ma ta ƙare, to na ji, kuma zan je gidan biki za mu yi anko a tamfa ta 5,500, ce na ji, ba ni kaza ba ni kaza.
Shigowarsa kenan
Yana shigowa daga gida, iya shiga gida, su momi ba su da biredin da za su yi breakfast gobe, taliyar su wanci ta ƙare, an koro wani daga makaranta ba a biya kuɗin.
a gajiye.
Kana zuwa maimakon a ce maka sanda zuwa, sai a lafke ka da buƙatu. To mu maza magana ta gaskiya ba ɓoye ɓoye ba ma san wannan, kuma bai kamata a rinƙa yi mana irin waɗannan abubuwan da za su sa abin da yake na dole ɗin mu yi shi ba, wato ya zo ya sa kuma mutum ya kumbura ya ji cewa bai zai yi ba.
To malam, za a zauna ba a ci abinci ba kenan kake nufin ko me?
Ba haka nake nufi ba.
To eh na'am.
Daman na san zaka tambaye ni abin da nake nufi. Matanmu ya kamata su lura da wani irin yanayi ya kamata su rinka bawa mazajen su bukatu.
Na'am.
Yanzu me ya kamata a yi a farko mai gida yana dawowa?
Kada a yadda a nuna masa matsala, ba a yi. Duk duniya hankali bai yadda ba cewa mutum yana shigowa ka ba shi matsala.
Na'am. Na'am.
Za a karɓe shi hannu biyu sanda dawowa, a ba shi ɗan abin da zai sha na ruwa, a ɗan fara tattauna da shi akan matsaloli da shafi rayuwarsa ta aure ko na makamancin wannan, ta manta.
Masha Allah. Yaya aiki, yaya aiki, ba matsala yau dai ko ya garin ya ko to sai ta ba da labari ya saki jiki kenan.
Yaya al'amura, ya da sauransu. Kaga ta ɗan mace shimfiɗa, ta ba da labari. To mace mai wayo lokacin da ya saki jiki yake zuba sai ta ɗan jeho masa. Haka ake yi. Allah ya saka da alheri.
Shayna shayna jazakumullah khair. Na'am.
To abin da ya kamata kenan, kuna ɗan lokacin da kika lura ya hankalinsa ya kwanta yana cikin nutsuwa, ce ai ko kaza ɗin mu ya ƙare, ce ai ya ƙare baki gaya mun ba, ce wallahi ba na so rinka gaya maka saboda ba na so rinka baka matsaloli.
Ai ba matsala.
Ya ce a ki faɗa kawai. To kaga a lokacin ya ba ta dama sai ki ta loda masa.
Ba matsala.
A lokacin a shirye yake zai ɗauka saboda kin riga kin yi masa shimfiɗa mai kyau.
Shi kuma yana ji gaskiya ne. Kuma algafata malam, idan da waccan wadda ta faɗa ta faɗi ta matsalar 5,000, ita ma wannan ta matsalar 5,000, duk ɗaya ne.
Eh, na'am, ƙwarai ko da gaske zai ji kuma zai yi hanyar da aka gaya masa ne ba daidai ba.
Duk ɗaya ne, zai ji zai kuma wancan kuma ya ci cewa an takura masa, wannan kuma ya ji cewa zai ƙara masa. Na'am.
So ya kamata mata sani. Sannan akwai wata matsala malam wanda ya kamata mu tattauna a kanta, wato ganin wance an yi mata nima sai an mun.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yani yaktuluna al-azwaj bil al-masarif, suna kashe mazajensu da bukatu na duniya wanda ke ba na daruriya, la daruriya, ba na laruri ba.
Na'am. Haka.
Wance mijinta ɗan siyasa ne ya kawo mata atamfofi masu tsada sufa sufa, ni ma sai ka siya mun a matsayinka na malamin makaranta mai albashi. Wance ai an gyara mata gidanta, mai gidanta ya canja mata kayan ɗaki, ya mata kaza, ya mata kaza, ya mata kaza, ni ma sai ka yi mun. Ai yanzu ma muna da bukatu, wallahi mai gidan wance ya sai mata mota kuma ba finka kuɗi yayi ba, kaza kaza kaza, ni ma gaskiya sai an sai mun mota. Ai ta ɗora maka bukatun da a albashinka duka duka misali a wata za ka tarar da miji misalin bai fiye ɗauki naira 30,000 ba, amma in Allah ya sa da akwai matan da wallahi za su ba shi buƙatar 45,000 a wata ɗaya, su canye albashin har da bashi.
Na'am. In shanya albashin nan
Kuma maza nawa ne suke zuwa suke cin bashi su zo su biya buƙatun iyalansu a gida su gagara biyan bashin, daga baya zo ana kwankwasa musu ƙofa a ƙofar gidajensu,
ana wulaƙanta su.
ana wulaƙanta su, matansu ne suka ɗora musu. Me yasa ba za ki haƙuri da abin da Allah hore mijinki ba? Dan me yasa matar manomi za ta haɗa kanta da matar ɗan siyasa? Dan me yasa matar malamin makaranta za ta haɗa kanta da matar ɗan kasuwa? Dan me yasa matar da mijinta yake talaka ne, miskini, mabuƙaci ne, yana hannu ƙwarya hannu baka, za ta je ta haɗa mijinta da wanda yake babban basarake ne yana da hanyoyi na samun kuɗi?
Haka.
Yanzu matan sun mana adalci? To wannan yana kawo mutuwar aure.
Wai.
Idan mutum ya ga bukatu sun yi yawa sun yi yawa, shi ce kai ni ba zan iya ba wallahi.
Subhanallah.
Ai sai mutum ya ce ba zan iya ba, kawai ki haɗa kayan ki tafi gida. Malam, ko ka san cewa yanzu talauci ya sa mutum zai zo ya ce wa matarsa ki haɗa kayan ki tafi gidanku sai na neme ki, ba wai ya sake ta ba.
Subhanallah.
Kana da wannan labarin?
La ban taɓa ji ba gaskiya.
Baka san wannan yana faruwa ba ko?
Subhanallah.
To ba laifi, tunda ku kuna Madina ne, ai kuna shan laban, kuna cin kaza mai daɗi.
Allah gafarta malam.
Baka san halin da al'umma take ciki ba kenan.
Subhanallah. Amma muna
Malam, ta kai ga a yau wallahi malam, saboda bukatu, ni na san mutumin da ya haka. Bukatu, ba wai baya son matar ba, ba wai sun yi fada ba, tsabar talauci, kuɗin hayan ya ƙare, ba shi da abinci a sto ɗinsa, ba yi da wata sana'a a ƙarfa, ga mata, ga 'ya'ya, ga kuɗin makarantar yara bai iya biya ba, da ya zai ji? Kawai sai ce ta haɗa kayanta ta koma gidan iyayensu, ta je sai ya neme ta, zai tafi neman kuɗi ya biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta.
La ilaha illallah.
Suna nan da yawa irin wannan abun suna faruwa.
La ilaha illallah.
To duk da wannan kuma sai a zo ana ɗora wa miji, ana ce masa sai yayi kaza, sai yayi kaza, bukatu.
Abubuwan da ba zai
Akwai matar da ko a tamfa ce ta je wani guri ta ganta, wallahi azimu malam, sai ta zo ta ce mai gidanta ya sai mata. Ba ka da yanci, kawai ita abin da ta je ta gano a wani wuri to shine za ka ɗora mata. Abinci ma nau'i nau'i ne, akwai inda masu hali suke iya ci, akwai wanda kuma A gidansa da daddare sai dai a kaɗa masa kuka ya zuba wake. Wake shine naman miyansa.
Gaskiya ne. Wai.
To yaya matar da take gidan da ake cin wake a cikin miyar kuka za ta haɗa kanta da wanda ake cin tsoka da kaji da daddare a cikin miya?
Gaskiya.
Akwai waɗanda koko suke damawa su sha, kokon ma ko suga babu. Akwai waɗanda kuma shayi suke sha mai kauri, kaurinsa ya kai kokon, su haɗa da ƙwai su ci su more.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Akwai kowa da yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye.
Kowa da yadda Allah ya ajiye shi. Shi yasa Qur'ani ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra.
Ƙwarai. Na'am. Ata. Gaskiya ne.
Kowa ya ciyar daga abin da Allah ya bashi.
Ƙwarai.
Malamin makaranta ya ba da dan abin da Allah ya hore, manomi ya ba da abin da Allah ya hore.
Gaskiya ne. To.
Haka ake.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin summa amin.
Malam, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wato abin da na so shine mu kai ga har lokacin da za mu ji me warwarar da za a ba mu na yanda za a yi.
Allahumma
Amma cikin ikon Allah duk matsalar da malam ya kawo zai kawo warwarar ta a daidai lokacin. To malam, Allah ya saka da alkhairi.
gaskiya. Allahumma amin.
Abubuwan ba su ƙare ba, muna fatan insha Allah malam ka sake dawowa wannan fili namu ka ɗora.
Insha Allah.
Amma yanzu dai ana ta ce mun lokaci ya yi muna.
To alhamdulillah.
Godiya ta musamman ga Dr. Abdullah Gadon Kaya wanda ya zo ya ba mu wannan gagarumar gudunmawa. Allah Ubangiji ya sa a mizani.
Amin.
Godiya ta musamman ga waɗanda suka sada ni da ku, wato Malam Daha Bashir Harun da kuma Nasidi Ubakura da kuma Malam Magaji Falalu Zarewa. Ni Hamza Aliyu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.